Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 30. A kunyace Muhammad ya tashi ya zauna a kan kushin one-seater. Hajiya Maryam ta yi murmushi, tana son mutum mai tarbiyya ko babba ko yaro, ta tsani ganin mutum mara kunya ko in ce mara tarbiyya. Sannu da zuwa, Hajiya Maryam ke ta jero wa Alhaji Murtala, shi kam sai aikin amsawa yake yi yana murmushi. Ita ma ta juya ta nufa kicin ɗin don gabatar masa da abin sha. Tana shigowa kicin ɗin ta ga Salwa da masu aikin ta guda biyu suna ta ƙoƙarin shirya abubuwan motsa baki a kan tamfatsa-tamfatsan tire na alfarma. Hajiya Maryam ta rufe su da faɗa, musamman Salwa, cewa take yi wai ta cika yin abu a hankali. Haƙuri kawai Salwa ta shiga bata, domin faɗan nata ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Wai me yasa tun ɗazun da ta ce a shirya ba a shirya ba, sai yanzu da baƙi suka riga suka iso? Daman ita Maryam haka take, sam ba a iya mata, shi yasa wasu lokutan da kanta take aikace-aikacenta, musamman girki. Ko Salwa ta ce za ta taya ta to fa sai sun ɓaɓe in ma ta taya ta. Manyan tire guda uku aka cika musu da kayan motsa baki da drink. Salwa da ma'aikatan suka ɗauko tire ɗin zuwa falon, suka ajiye ma kowannensu a kan ɗan tebul ɗin da ke gabansu, domin kowanne da tebul a gaban shi, haka tsarin kujerun suke, sai dai gefen hannun kujerun ake ajiye tables ɗin kowacce kujera. Suna ajiyewa suka juya suka koma kicin, Salwa kuma ta nufi bedroom ɗinta. Hajiya Maryam ta ƙaraso ta zauna kan kujerar da ke facing Alhaji Babba, sai ƙara jero masa sannu take yi, shi kuma yana aikin amsawa. Ina wuni Alhaji Babba, ba mu gaisa ba. Hajiya Maryam ta koro wa Alhaji Babba gaisuwa. Murmushi Alhaji yayi ya ce mun gaisa mana, amma yawan gaisuwa ai ya fi yawan faɗa. Lafiya lau. Ya amsa gaisuwar tata a ƙarshe, still fuskarsa ɗauke da murmushi. Hajiya Maryam sai binsa take yi da ido. Ta fara mamakin wannan fara'ar tasa, domin ba ta taɓa ganin fara'a irin ta yau ba a kan fuskar shi. Tabbas da walakin goro a miya, Hajiya Maryam ta faɗi a ranta. Nan suka hau ɗan taɓa hira suna yi, su kuma suna motsa bakinsu da abubuwan alatun da ke gabansu. Maryamu, ya fama da ayyuka? Alhaji Murtala ya jefo wa Hajiya Maryam tambayar. Hajiya Maryam ta amsa da Alhamdulillahi Alhaji, ya iyalin kuma? Alhaji Murtala ya ce iyali lafiyarta ƙalau. Zainabu Abu ba tana gaida ke, da ta ce ma sai mun zo tare amma Allah bai nufa ba, na ba ta haƙuri. Ƙaramar yarinya ce, sam ba na so ta wahala. Ya ƙarashe maganar tasa yana murmushi, irin nasu na manya. Hajiya Maryam ta zuba wa Murtala ido, ita abu ɗaya ke ba ta haushi da shi shine, yana da budurwar zuciya, yanzu wai a gaban ɗansa yake faɗar wannan maganar. Rausayar da kai gefe Hajiya ta yi tana gyara gilashin da ke ƙwayar idonta, zuciyarta cike da takaici. Wai shin Maryamu rashin auren nan bai damun ki? Na ga ai har yanzu da sauranki, ko yaya ne ai kina da buƙatar ɗa namiji. Alhaji Murtala ya sako maganar, daman shi ba kunya ba ce a idon shi, ire-iren waɗannan maganganun duk haka yake tsako wa Maryam su, sai dai in ba su haɗu ba. A wannan karon sai da kunya ta kashe Maryam, saboda yadda ya yi maganar a gaban Muhammad, wanda ya ƙasa da kansa, saboda ya fahimci zahirin maganar. Hajiya Maryam shiru kawai ta yi ta bi Alhaji da ido, shi dai kullum ba girma sai dai na jiki, ta faɗi hakan a ranta. Muhammad miƙewa ya yi a kunyace ya nufi hanyar ɗayan falon, da wayar shi a hannun shi ƙirar iPhone. Ya yi kiran namba ɗin Salwa ya ce ta zo ɗayan falon ta same su su yi hira. Bayan barin Muhammad falon Hajiya Maryam ta yi jim, idanuwanta na kan Alhaji Murtala. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba Muhammad ya tashi ya fita a falon, saboda Alhaji Murtala ya rinƙa sako zance kenan har sai illa ma sha Allahu. Ita kuwa duk ta ƙagu ya sanar da ita dalilin zuwan nasa. Jim Alhaji Babba ya yi da tufa a hannunsa, kallo ɗaya za ka masa ka gano akwai dattako a bayyane da shi. Ajiye sauran tufa ɗin ya yi a kan tire ɗin kana ya fara gyaran murya cike da dattako. Hajiya Maryam ta natsu, ko motsi ba ta yi, ganin Alhaji na ƙoƙarin fara magana. A jikinta kawai ta ji maganar babba ce, tun daga zuwan da ya yi da kanshi ta yadda maganar ba ƙarama ba ce. Cikin muryar dattako Alhaji Murtala ya fara magana. Dama na yi wani tunani ne mai kyau a gare ni da ke gaba ɗaya, da duk ɗiyanmu masu albarka. Ya yi jim. Hajiya Maryam ta zuba masa sexy eyes ɗinta masu kama da na Ab-Ilal, sai dai nashi ya fi nata kyau da walwali, sannan nata ya sha miya, wai don ma akwai hutu iya hutu. Alhaji Murtala ya ci gaba da magana haɗi da kallon agogon da ke maƙale da hannunsa. Bari mu yi sallah mu ci gaba da magana. Hajiya Maryam ta jinjina kai, duk da ta ƙagu ta ji ko mene ne. Ga shi an fara kiraye-kirayen sallar azahar, dole ta haƙura. Miƙewa Hajiya Maryam ta yi tana faɗin, to Alhaji ku ƙarasa side ɗinku sai ku yi alwala. Wato side ɗin da yake sauka in ya zo.
Alhaji Murtala ya miƙe haɗi da murmushi idon shi na kan Hajiya Maryam ya ce, "Maryamu, Maryamu, Maryamu manyan mata, ya kamata dai ki yi aure." Hajiya Maryam ta taɓa baki ba tare da ya ankare ba, zuciyarta cike da takaici. Wani lokaci Alhaji Murtala haushi yake ba ta, shi sam bai iya kwantarolin bakin shi ba, kamar dai yadda ƙanin shi yake mahaifin Ab'ilal shi ma haka yake, sai ya yayata mata rawar ƙafa yana mata shiririta. In ya yi amfani da ita sau ɗaya sai ya faɗi daɗinta da ya ji sau 150, ko ya wuni ranar yana mata zantuka a kan saduwar da ya yi da ita. A kullum yana ranta, shi ya sa ba ta jin za ta iya auren wani namiji a halin yanzu, ta haƙura da aure. Ba ƙaramin jin daɗin tsohon mijinta take yi ba, gani take yi babu namijin da za ta aura da zai kai shi daɗi da iya soyayya, kullum tana fatan ya zamanto mijinta a gidan aljanna. Alhaji Murtala ya nufi wata ƙofa da za ta kai shi har inda yake sauka. Hajiya Maryam ta nufo falo, inda su Muhammad da Salwa suke. Da sallama ta turo ƙofar falon ta shigo, ta gan su zaune a kan three-seater dab-dab da juna, sai aikin hira suke yi suna shewa. Nan ta umarce su da su tashi su je su yi alwala su yi sallah, suka ce to haɗi da miƙewa. A tare suka fito daga falon. Muhammad ya nufi hanyar da mahaifinsa ya bi, ita kuma Salwa ta nufi bedroom ɗinta. Hajiya Maryam ma ta rufa mata baya. Tana shiga ta faɗa toilet ta ɗauro alwala. Ta dawo ɗakin ta yi sallah ta sallame haɗi da addu'arta. Ta miƙe ta cire hijabin da ta yi sallar da shi ta ajiye a mazauninsa. Kana ta fice a ɗakin ta nufi ɗakin Salwa. Da sallama ta tura ƙofar bedroom ɗin ta shigo. Ta ga Salwa zaune a kan dadduma ta idar da sallah kenan tana ta lazumi. Ƙarasawa ta yi ta zauna gefen gadonta ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Jiki na rawa Salwa ta yi addu'arta ta shafa kana ta juyo ga mahaifiyar tata. Kallo ɗaya ta mata ta ga fuskar nan babu annuri. Da hanzari ta ɗauke ƙwayar idonta a kanta. Hajiya Maryam ta yi kwafa kana ta fara magana da muryarta mai cike da tsiwa. "Ke ki bi duniya a hankali kin ji na gaya miki. Ke da a ce ba a tsaye nake a kanki ba da na shiga uku. Domin kuwa ke ɗin nan yarinyar da an banki Allah kaɗai ya san me za ki aikata a doron ƙasa." Salwa ta yi shiru yanda ƙwayar idonta ke ƙasa. Ta zuba wa kan tiles ɗin ɗakin mai kama da madubin duba fuska ido. Sai walwali tiles ɗin yake yi. A ranta tunani take yi shin me ta yi wa mahaifiyar tata again? Ita dai bata ga abin da ta yi ba na wannan faɗan. Ko da yake Ammi ko babu laifi faɗa take yi, shi ya sa ba a gane me ake yi mata. Hajiya Maryam da ta dakata da magana sai bin Salwa take yi da ido ta ci gaba da magana, still muryarta cike da tijara. "Kin je kin keɓance da ɗa namiji, kun zauna ga kujera ɗaya saboda rashin sanin darajar kai, ko kamun kai ne baki da shi oho. To tun wuri ki natsu. Namiji ba abin shisshige mawa ba ne, ko da kuwa uwarku ɗaya ubanku ɗaya tunda ba mijinki ba ne, kina ji na ko? Kika kuskura na ƙara ganin ku a kujera ɗaya, sai na ci mutuncin dangin ubanki, kin ji na gaya miki. Zan nuna miki ainihin wace ce ni a ranar." Tana gama faɗar hakan ta miƙe tsaye haɗi da jan kwafa ta ce, "Kin ga kwana biyu ban duba mutuncinki ba, to yau zan duba in gani don ubanki." Tana gama faɗar hakan ta fice a ɗakin. Salwa ta ɗago kai ta bi bayan Hajiya Maryam da ido. Wasu lokutan ma mamaki mahaifiyar tata take bata, saboda wani faɗan nata bai da dalili, wato ba kai ba gindi. Ita ba halin ta zauna kusa da Muhammad kenan a matsayinsu na 'yan uwan juna. Ba tun yau ba daman haka Hajiya Maryam ke matsa mata, duk sanda za ta zo hutu gunta sai ta duba mutuncinta wai har yanzu yana nan. Ita dai Salwa abin ma ya fara isar ta, sai a yi ta ganar mata jiki a banza. Miƙewa ta yi haɗi da sauke ajiyar zuciya ta fice a ɗakin. Direct kicin ta nufa. Nan ta ga Hajiya Maryam ta sa hannu ana ta shirya wa baƙi abinci iri daban-daban. Da suka gama ma'aikatan da Salwa suka kai kalolin abincin da drinks falon da Alhaji Murtala yake. Ranar nan suka ci abincin rana a tare da Hajiya Maryam da Muhammad da Salwa, sai Alhaji Murtala. Suna cin abincin suna raha suna dariya, har suka kammala. Salwa da Muhammad suka kwashe dukkanin abin da suke da buƙata suka nufi kicin. Alhaji Murtala da Hajiya Maryam suka koma kan kujerun falon suka zauna. Nan Alhaji Murtala ya shaida mata abin da ke ransa na son ta koma garin Kaduna, bayan duk ya gama tsara ta. A tunaninsa ma ta riga ta gama amincewa. Hajiya Maryam da ke bin sa da ido har ya ƙara faɗar abin da ke ransa, ta yi jim ta sauke ajiyar zuciya haɗi da gyara siririn gilashin da ke manne da ƙwayar idanuwanta. Cikin natsuwa ta fara magana. Alhaji Kaduna kuma? Ni Maryam in koma Kaduna? Haba Alhaji, ka duba maganar nan taka da kyau, in koma Kaduna in yi me a can? Bayan na gama ayyukana ina yi, ni ba zan ma iya zaman Kaduna ba gaskiya. Sam sam na fi jin daɗin nan Kano, saboda nan na fara zama ina zuwa na Najeriya. Alhaji Da a ce in koma Geda ai gwara a ce in koma Indiya kawai. Ta ƙarashe maganar babu alamar ma tana ra'ayin Keda a rayuwarta. Alhaji Murtala ya yi jim kawai ya zuba wa Maryam ido, ya san ta kaifi ɗaya ce. In ta ce za ta yi to za ta yi, in ta ce ba ta yi to tabbas ba ta yi. Ko da kuwa me za a yi mata ba za ta taɓa yin ta ba. Don haka Alhaji Murtala ya sauke ajiyar zuciya a ranshi yana mai maimaita "babu nasara." A fili kuma ya ce, "Ok, shi kenan kawai. Amma ni da na ga zumuncinmu zai fi ƙarfafa ne, ga yaranmu ma za su fi zumunci saboda muna da kusanci da juna. Amma dai Maryam ki yi tunani." Jinjina kai Hajiya Maryam ta yi ƙwayar idonta na kan Alhaji Babba ta ce, "Ok." A taƙaice ta yi maganar. Wasu lokutan ita Ab'ilal ya biyo gurin mulki saboda tana da jinin sarauta a jikinta, shi kuma jinin sarauta ba ya ɓoyuwa ko yaya ne sai an nuna isar nan da mulkin nan. Hira suka ɗan shiga taɓawa, Alhaji Babba dai sai yin iya bakin ƙoƙarinsa yake yi kan ya ga ya shawo kanta ta yacce za ta koma garin Kaduna, amma fir Hajiya Maryam ta ƙi haɗin kai. Kwana suka yi a garin Kano, washegari da sassafe suka hau hanyar zuwa garin Kaduna.